Suleiman, wanda ake kira da Sabin Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto muku labari mai suna Rashin 'Yanci. Labarin da shahararren marubucin nan, wato Zayyad Tukuntawa, ya rubuta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hannunsa ɗauke da wata jaka, yana gangarowa ya buɗe jakar ya cire wata takarda, inda ya miƙa wa Sham ya ce masa, "Ga wannan. Kwangilar titi ce daga Najeriya zuwa Nijar. Ɗazun nan takardar ta fito, shine ministan ayyuka ya turo min ya ce in baka. Ya baka aikin ne saboda jajircewarka da ƙwarewarka akan harkar aiki."
Bayyana kanki, kar da ki sani cikin.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Hisham ya sa hannu ya karɓi wannan takarda yana faɗin, "Kai, alhamdulillah, amma fa na gode wa Allah da na samu wannan kwangilar, domin kuwa dama na daɗe ina bibiyar ta." Dariya mahaifin nasa yayi ya ce, "To sai ka kula, ka tsaya ka kula da aikinka, sannan kuma ka tabbatar da ingancin aikinka kamar yadda ka saba." Daga nan ne sai Alhaji ya kalli matansa ya ce musu, "To ni zan fita, sai na dawo." Amsa masa suka yi da "A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Washe gari da safe Sham ya dawo daga ofis, ya tsaya a daidai walkiya domin ya sayayya. Ko da tsayawarsa ya faka motarsa a gefe, inda ya shiga cikin gurin domin ya sayi abin da yake buƙata. Bayan Sham ya sassami duk abin da yake so, ya ƙaraso gurin wanda ake biyan kuɗi a hannunsa. Ko da tsayawarsa Sham ya zare kuɗin ya biya duk abin da yake buƙata.
Ki haƙuri ki bayyana kanki, Nana Khadija baiwar Allah. Ban san ina.
Sannan ya ɗauki ledar sai yunkura zai fita waje. A daidai wannan lokaci da Hisham yake ƙoƙarin fita, sai kawai ji yayi an bangaje shi, ledar da take hannunsa ta faɗi ƙasa. Gaba ɗaya turarurrukan da ya siya suka tarwatse a ƙasa. Cikin hasala Hisham ya waigo domin ya yi magana ya ga waye ya zubar masa da wannan kaya. Ko da ɗago idonsa Hisham ya daskare ya kasa ɗaga harshensa, barantana ma ya iya cewa wani abu. Ita ma a nata ɓangaren haka ne ya kasance. Nan da nan ita ma ta kasa magana cikin mamaki. Da ƙyar ta ɗaga bakinta ta faɗa ta ce, "Kai, ashe kai ne dama." Shi ma kansa Hisham abin ya bashi mamaki, ganin cewa wannan yarinyar ce ta jiya wadda ta bugar masa mota ita ce ta zo ta sake dokar masa turare. Sunkuyawa ta yi ƙasa tana tattare kayan da suka zube. Hisham ya bi ta da kallo, wani irin kallo na tuhuma. A zuciyarsa yana cewa, "Anya wannan yarinyar kuwa ba bibiya ta take ba?" Hisham ya ci gaba da faɗa a zuciyarsa yana cewa, "Wannan yarinyar jiya ta bugar min mota, yau kuma ta zo ta zubar min da kaya." Haka ita ma ta sunkuya tana tattare wannan kaya, amma faɗa take a zuciyarta tana cewa, "Na shiga uku, yau ma na sake haɗuwa da wannan masifaffen, gashi na zo na sake yi masa ta'adi." Tana cikin wannan magana a ranta tana faɗi, "Allah ya sa kar ya yi min masifa irin yadda ya min jiya." Kamar Hisham ya ji abin da take cewa, Hisham ya ɗora da cewa, "Wai ke malama wace irin mata ce? Ba kya tafiya a hankali ne cikin natsuwa kamar sauran mata? Kullum ke kenan kina famar yi wa mutane ta'adi? Haka zaki rayuwarki?" Ci gaba Hisham ya yi da gaya mata cewa, "Ko an gaya miki nan gidanku ne da zaki abin da kike so?" Maganar ta yi matuƙar sosa mata rai sosai. Arzika ta yi ta juyo tana gaya masa, "Wai kai wani irin mutum ne, baka yafiya ne a rayuwarka? Komai aka yi maka sai ka yi faɗa." Hisham ya ja numfashi ya ce, "Oke, baki ga abin da kika yi ba kenan. Jiya kin bugar min mota, yau kuma kin zo kin sake barar min da kaya. Har ma kin samu bakin maganar da zaki min masifa ko? Ki duba ki ga yanda wasu daga cikin kayan duk suka farfashe." Cikin gadara wannan yarinya ta ɗago fuskarta ta kalli Hisham tana cewa, "Oh, zafin asarar kayan da kai ne yake damunka? To idan baka da kuɗi ne ai sai ka yi magana." Maimaitawa ta ci gaba da yi tana faɗin, "Ashe takaici kake yi na asarar kayan da kai? To idan baka da kuɗi ka wuce mu je sai in sai maka waɗansu." Kallon ta Hisham ya yi kallon raini, sannan ya ci gaba da ce mata, "Ke ‘yar gidan waye a garin nan har da zaki min ƙaryar kuɗi?" Maganar da Hisham ya yi ta yi matuƙar ƙona mata rai, inda yarinyar nan ta fusata ta ja wani irin lumfashi, sannan ta saki huci tare da sakin ledar ta faɗa ƙasa, inda ta juya ta yi tafiyarta.
Ban san ina kika je ba. Ki haƙuri.
Abin ya yi matuƙar ƙona Hisham rai a cikin zuciyarsa, ya ɗauki aniyar sai ya koya wa wannan yarinya hankali. Sunkuya Hisham ya yi ya tattare dukkanin kayansa ya zuba a cikin motarsa ya nufo hanyar gida, amma ya kasa cire wannan al'amari a cikin ransa. Ci gaba Hisham ya yi da tafiya yana zancen zuci, yana faɗin cewa wannan yarinyar da ganinta za ta yi tsiwa, kuma sannan za ta raina mutane. Da wannan tunani Hisham ya ƙarasa gida, bai tsaya ko ina ba ya zame ɓangarensa, yana zuwa ya zube kayan akan kujera domin ya samu ya je watsa ruwa. A can kuwa garin Kibok, yau ne ranar gasar kamun kifi ta shekara-shekara. Garin cike yake da mutane makil, sannan kuma aka kakkafa manyan tenti domin mutane da za su zauna saboda hasken rana. Gefe guda kuma ga makaɗa da mawaƙa suna ta faman rerawa. Kowa yana ta baje kolinsa suna ta gwada basirarsu. A gefe guda kuma ga masu sai da kayan kwalam da maƙulashi. Malam Adnan yana cikin waɗanda za su yi wannan gasa a wannan shekara. Dama can Malam Adnan gwani ne a cikin wannan harka tun yana matashinsa. Sarki ne da makarrabansa suka ƙaraso gurin, nan take guri ya kaure da shewa da hayaniya. Ana ta murna ana ta gaishe da sarki. Nan da nan sarki ya ba da umarni a fara wannan gasa. Cikin ƙanƙanin lokaci alƙali ya hura wata sarewa ta alamar a fara wannan gasa. Ƙa'idar wannan gasa ita ce kowane ɗan takara zai shiga kwami ya shiga tare da fatsarsa. Idan ya shiga sai ya yi tafiya mai nisa sannan ya jefa fatsar a cikin ruwa. Akwai wasu 'yan tsirarin kifaye masu matuƙar girma da ƙarfi, wanda ya sa'ar kama wannan kifi ana yi masa kyauta sannan a bashi maƙudan kuɗi ya zaɓi budurwar da yake so a aura masa.
Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba, ciwo na so ya sani
Bayan haka kuma idan an gama yi masa wannan, akan ba shi sarautar shugaban masunta na wannan gari. Cikin ƙanƙanin lokaci dukkanin waɗannan 'yan gasa suka shiga cikin ruwa, aka tunjima aka fara wannan gasa. Masunta sun fantsama a cikin ruwa a guje, kowa ƙoƙari yake kai wannan sansani inda ake kama wannan kifi. Abin mamaki shine yadda Malam Adinani yake keta wannan ruwa da kwami, duk da kasancewarsa tsoho. Amma abin da zai baka mamaki, tare suka kai wannan guri da shi da dukkanin matasa. Sun daɗe suna kewaye wannan ruwa ba su fito ba, har sai da alƙalin wasa ya busa musu alamar lokaci ya cika. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Baiwar Allah, ban san ina kika je.